Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya. Masu saurare, ku gyara zama domin jin rahotannin labaran da muke tafa da su a ci gaba da yaƙin da yake wakana tsakanin ƙasar Iran da Amurka da Isra'ila. Kamar yadda kuka sani dai, ana ci gaba da gwabzawa, inda a yanzu makaman da ƙasar Amurka da Isra'ila ke harbowa ƙasar Iran, Iran na ƙoƙarin tare waɗannan makamai ta hanyar wato makaman yaƙin da take da su masu tare hari. Ita ma ƙasar Iran na kai farmaki cikin Tel Aviv, inda a cikin wannan rahoto za ku ji irin jerin barnar da ƙasar ta Iran ta yi wa ƙasar Isra'ila yayin da ta wani zazzafan harin rokoki masu linzami zuwa ga kan wutar lantarkin ƙasar, inda babu shakka kuma ta samu nasara. Inda dai wannan al'amura na yaƙin za ku ji cikakkun rahotanni kamar yadda wato muke kawo muku. Ali Suwaga ya yi cikakken bayani cikin wannan al'amari yayin da ya kawo labarin yadda abubuwan ke wakana tun cikin daren jiya zuwa wayewar garin nan. Gashi dai ku saurare shi ku ji abubuwan da ya kawo.
Jama'a, yau ma da wani babban albishir rago muku, ina mai sanar da ku yau ma fa akwai fashin kwakwa. Yau ma fashin kwakwar da za a yi ba irin na jiya bane, kuma ba irin na shekaran jiya bane. Yau an yi zubi, an yi zubin kayan aiki, kuma sabbin kayan aiki. Saboda haka ku jira bangarori daban-daban, akwai fashin kwakwa daga Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran. Ta fito ta yi sanarwa, ta ce yau zubin ba wai irin na jiya bane, kuma ba irin na shekaran jiya bane. Sannan kuma tana ziran abokanan gaba ta kowane ɓangare, tana da makamin da za ta kare kanta kuma ta cilla inda take so ta je. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Duk duniya ba wanda suka san suwaye ƙasar America kuma suwaye ƙasar Yahudu, babu wanda suka dame su suka shanye su a tunani da kuma hangen nisa kamar Jamhuriyar Musulunci. Wai jama'a, kuna labarin cewa ba ƙaramin fafatawa aka yi ba tsakanin bodan Siriya da kuma bodan Iraki, a daidai lokacin da aka yi wata kazaman fafatawa tsakanin Kurdawa da kuma sojojin Amerika wanda suke so su kutsa su shigo ta Iraki su zo shiga Iran, wanda rijistan wato makawamai na Iraki suka tare su. Wato yadda Amerikan ta shirya Kurdawa, ana tunanin Kurdawa sama da yawansu ya wuce tunanin mai tunani. Ashe haka Jamhuriyar Musulunci ta shirya makawamai na Iraki, wanda su har yanzu gwamnatin Iraki bata shiga ba, ita yar ba ruwa na ce bata shiga ba. To iya makawamai na Iraki kadai sai da suka kashe Kurdawa ba adadi, kuma suka kama sojojin American. Kuna kallon su, wa'annan da kuke gani sojojin America ne wanda suka zo suka haɗu da Kurdawa, wanda za su samu su fasa Iraki. Idan suka fasa Iraki, sannan su je bakin bodan Iraki da Iran. Akwai Kurdawa wanda America ta ɗauki nauyinsu domin kutsawa ƙasar Iran. Wannan fa ba wai fafata wadda ake tsakanin sojojin America tsakanin bododin Azerbaijan da Pakistan ba fa, a'a, wannan kawai rijistar ne na Iraki wanda suka yi Kurdawa kisan mummuki, sannan kuma suka kama ɗaruruwan sojojin ƙasar America wanda kuna kallon su a hannu. Wato yadda suka shirya 'yan ta'adda a yankin Middle East, wanda Kurdawan nan ana tunanin cewa suna so ma sun damu Turkiya, sun zo sun damu Syria, sannan kuma sun zo sun damu Iraki, wanda a tunaninsu su ne za a ba ƙarfi su kutsa su zo su karɓi gwamnatin Iran. Sai gashi Iran ta shirya musu mukawamai wanda su mukawamai ne kamar ka ce da dakarun Lebanon ko kuma na Yemen, wanda da ƙarfinsu da komunsu sun ma fi su jaraba da iya yaƙi da kuma kayan faɗa. To yau ina ganin yau kusan kwana aka yi tun jiya ake fafatawa. Sun rantse da Allah sai sun kutsa, kuma daga ciki har da sojojin ƙasar America din fa. Bayan ɗaruruwan da aka kashe, har an samu nasarar kama sojojin America, wato a jiya kuna kallon su. Wannan ba wai ɓangaren dakarun Iran ba, su a Jamhuriyar Musulunci bane, ba ɓangaren su bane. Wannan mukawamai ne kadai sun yi aiki jiya a bakin bodan Iraki da kuma bakin bodan Iraki da Siriya da kuma bakin bodan Iraki da Iran ɗin, wanda suna nan suna ta fafatawa. Ana so ma wayanda ake so a je a taimaka a ba su ƙarfin, ana so a gama da su. Kuma wannan duk niyya ce ta Iran. Yani duk inda suka shirya matsala, yadda suke zuwa su shiga ƙasashen mu su shirya mana Boko Haram, su shirya mana yan ta'adda a Mali da Burkina Faso, haka Iran ta dinga bi ita ma tana shirya musu wayanda za su yi maganin su. Babu gwamnatin Syria a ciki ba, Iraki a ciki, amma gashi nan an samu nasara a kansu, har an kama ɗaruruwan sojojin Amerika. Saboda ku ci gaba da addu'a. Jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta cika alkawarin da ta ce za ta yi na canja makamai, kuma ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa yau ɗin nan an canja makamai. Wato Jamhuriyar Musulunci fa yau ta je ta daki gida NEPA, wato gidan wuta na ƙasar mamaya, kuma ta lalata a cikin kaso uku, ta lalata kaso uku. A yau sassa da dama na cikin Tel Aviv babu wuta, duhu ko ina, kuma a haka aka dinga kai musu ruwan bama-bamai ta ko ta ina.
Kuma irin canjin hare-haren da aka yi musu ba irin na kowane lokaci ba ne. Wannan karin wa'annan dogayen benayen aka sa su a gaba, wanda aka dinga zubar da su. Na farko babu wuta, na biyu kuma benayen aka dinga rusawa, sannan kuma suna zuwa suna rufe layuka, ma'ana ta ga baki ɗaya ta rurrufe ƙofofin ma da ake ƙoƙarin a shiga tunnel a ɓuya. In ma an shiga tunnel ɗin an ɓuya, an ji ba a rufe hanyar ba fa, to babu wuta. Kuma kun da ƙarƙashin ƙasa idan babu wuta zafi ne zai kashe mutum, ko kuma in ce ba ma yadda za a yi rayuwa a ƙasan a ƙarƙashin tunnel, wato mafakar ƙasar mamaya. Wato yau rubdugu aka yi mata, irin rubdugun da bata taɓa gani ba. An daki gidan ruwanta wajen sha kenan. Ma'ana dai harin da suka kai wa Jamhuriyar Musulunci jiya, yau ta linka musu, ta rama kuma ta linka har da yan ƙari. Kuma abu na biyu shine an ƙara zuwa kuma Ben Gurion Airport, yau ɗin nan an kai mata hari, ita ma an lalata ta gabaki ɗaya. An lalata jirage sama da kusan 70 ko 100 a cikin Ben Gurion Airport, babban airport ɗin Tel Aviv kenan. Yau wannan sun haɗu da fushi, ko kuma ce sun haɗu da irin, ma'ana dai irin yaren da suke ji shi aka yi musu, su hadda ma gyara aka yi musu. Ma'ana dai sun haɗu da sabon sarki, sun haɗu da sabon sarauta. Yau an musu illa fiye da kuke tunani. Yau hare-haren ba za ma su ɗauki ba saboda babu wuta. Tel Aviv a cikin duhu take, ba abin da suke gani in banda saukan missile. Saukan missile kawai suka dinga gani, saukan missile kawai suka dinga gani. Bayan lalata musu gidan wuta da aka yi, aka lalata musu gidan ruwa, sannan kuma aka ba aka lalata musu airport, sannan kuma aka ci gaba da kai musu hare-hare. Kuma gashi makamin ba irin wa'annan tsofin hypersonic ɗin da suka dinga musu ɓanna ba. Wannan babu abin da yake kare shi, babu abin da to a iya defense ɗin nasu ma baya aiki, baya aiki, barantana ma je tare. Babu wutar, gabaki ɗaya an ɗauke su. To fa idan aka ce za a ƙara kwana 2, kwana 3 irin wannan, to fa sai abin da suka gani. Saboda haka a ci gaba da addu'a. An musu dai irin harin da ake musu, wato mugunta aka yi, muguntar da suka yi shi aka maimaita musu. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa fa nan gaba duk abin da kuka gwada yi mana, to sai mun linka muku. A yanzu ne asalin irin yaren da suke ji aka fara yi musu, asalin irin yaren da suke ji aka fara yi musu. Ma'ana ta sun haɗu da 'yan zamani, saboda su gani suke yi duk wannan kashe-kashen yaran da wannan kona makarantun da ake yi, gani suke yi musulmai ba za su iya wannan ba. A inda suke tunani kamar addinin mu ba zai taɓa bari ba. Kuma ba san cewa duk wanda ya ce yana son ranka, to kai ma ka nemi nashi. Idan yana son naka, to sai ya bar, idan yana son nashi, to sai ya bar maka naka. To irin wannan yaran ake musu. Wato Mustapha Khomeini fa ya zo da sabon aiki, ya zo da sabon sauyi, ya zo da sabon hare-hare, ya zo da sabon babu sani ba sabo. Idan kuka mana ɗaya, to sai mun muku uku. Ba wai da muka mana ɗaya sai mun muku ɗaya ba ne, a'a, sai mun ƙara muku da biyu. Saboda haka a ci gaba da addu'a.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, Ali Suwaga kenan cikin bayaninsa kan wannan yaƙi da yake wakana tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma wannan ƙasa ta Amurka da Isra'ila. Inda babu shakka yaƙin da yana ci gaba da aukuwa, kamar yadda Donald Trump da ya ɗauka cewar yaƙin zai gaza ne, wato bi ma'ana za su gaza Iran ɗin, sai kuma gashi ya ga har yanzu Iran na kare kanta kuma tana mai da farmaki. Haka zalika Donald Trump a tunaninsa wannan yaƙin kar ya wuce sati 4 zuwa sati 5, inda Iran ta fito ta ce nan da wata 6 ma tana da makaman da za ta ci gaba da gwabza yaƙi. A yanzu wasu na kallon al'amarin da cewar irin maganganun da Donald Trump yake yi na neman ɗauki, wato kamar yadda ya nemi tallafin ƙasar Ukraine, haka zalika wancan jirgin ruwa na ƙasar Birtaniya da yake magana, wato duka na ɗaya daga cikin tallafi da ya fara nema, saboda ya ga cewar wankin hula da yake tunanin ba zai kai shi dare ba ya ma kai shi kwanaki da yawa. A yanzu wannan yaƙi ana kallonsa da cewar Iran tunda suka yi turjiya ba za su ɗaga ƙafa ba, tofa ba za su ɗaga ba. Haka zalika yanda suka fito tarin makaman da suke da shi ko za su ƙare, ballantanawa ba za su ƙare ba, to za su ci gaba da farmakar ƙasar Amurka. Dubu da dai cewar sun bayyana cewa Iran ɗin ta miƙa wuya, amma Iran ta ce babu wani lokaci da ya rage masu na sulhu tsakaninsu da Amurka, domin Amurka ta watsar da wannan dama tun a baya saboda yaudararsu da take yi. Sai sun shirya batu an zauna tattaunawa, ana cikin tsaka da tattaunawa kawai sai su hare su, su kai masa hari. To kaga kenan wannan yankan baya kenan. Dangane da wannan al'amari yasa Iran ɗin a yanzu ta hau teburin naƙin ba za ta ƙara zama sulhu da waɗannan mutane ba. Al'umma da dama na ganin dama yaudara ce ta sa suka kai harin da suka yi nasarar can. To masu saurare, me za ku ce kan haka? Mun.